Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara rayuwar mutane su zamanto suna rayuwa cikin yanayi mabambanta. Allah bai tsara ma wani mutum zai riƙa rayuwa kullum lafiyan shi ƙalau, kullum yana da kuɗi, kullum bukatunsa suna biya, duk abin da yake so zai faru, ba haka ba. Allah ya tsara rayuwar mutane za su riƙa rayuwa wata rana da daɗi, wata rana babu daɗi, wata rana akwai lafiya, wata rana babu lafiya, wata rana akwai wadata, wata rana akwai talauci, wata rana kana cikin farin ciki, wata rana kana cikin baƙin ciki. Haka Allah ya tsara rayuwar mutane. To amma bisa hikimarsa, tunda ya umarce mu da yin imani da yarda da shi da duk abin da ya hukunta, waɗanda suke cin nasara su ne waɗanda suke yin imani da Allah suna yarda da shi. Yasa malamai suka yi babi cewa min al-iman billah as-sabr ala aqdarillah. Daga cikin imani da Allah akwai bukatan kai haƙuri akan kaddaran Allah. Ma'ana duk abin da Allah ta'ala ya kaddara ya faru da kai, kai haƙuri. Kuma ka ajiye abin, wannan abin da Allah ya jarrabe ka da shin kaddara ne. Idan misali ba ka da lafiya, to ka ji a zuciyarka cewa Allah ne ya jarrabe ka da rashin lafiya. Idan ka ji ba ka da kuɗi, ka ji a jikinka Allah ne ya jarrabe ka da rashin kuɗi. Idan ka ji wani abu ya ɗaure maka, ka yi ka yi ka magance, rayuwa ya rikice, kar ka samu baƙin ciki, ka yi tunanin cewa Allah ne ya jarrabe ka da haka. To waɗannan abubuwan da suke faruwa da kan dalilai ne masu sa Allah ta'ala ya yafe maka laifuka. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a matsayinsa na wanda Allah ya fi so tsakanin halittu, shi ma ba kullum ne lafiyansa kalau ba, shi ma wata rana ba shi da lafiya, shi ma wata rana ba shi da kuɗi, ana zama da yunwa a gidan shi a kai wata ɗaya ma ba dafa abinci ba. Idan ka iya tuna cewa har manzon Allah shi ma irin wannan na faruwa da shi, wata rana yana baƙin ciki, wata rana yana farin ciki. Idan kai ya faru da kai, me ya damu? Wannan mataki na rayuwa shine alaman Allah yana son bawa. Saboda haka idan ka tsinci kanka ba ka da lafiya, ka gode ma Allah ne, ba ka yi baƙin ciki ko ka ga laifin Allah ba. Ka gode ma Allah da ya jarrabe ka da rashin lafiya, saboda zai yafe maka laifi a sakamakon rashin lafiya. In ka ji kana talauci, ka buga ka buga abubuwa sun rikice, ka ji a jikinka cewa alheri ne, saboda Allah yana nufin ka da alheri ne ya jarrabe ka da wannan bala'i. Idan kullum kana rayuwa a irin wannan yanayin, babu shakka za ka je ka haɗu da Allah lafiya ƙalau, babu damuwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wata musiba ba za ta faru ba a nan duniya ko kuma a jikinku a kan kawunanku, ba ce abin yana nan rubuce a gun Allah a littafin Lauhul Mahfuz tun kafin abin ya faru. Wannan abun Allah abu ne mai sauƙi. Ma'ana idan ba ka da lafiya, ka tuna cewa tun tuni dama Allah ya kaddara za ka rashin lafiya. Ba wanda ya isa ya hana rashin lafiya ya same ka. Idan mota ta kaɗe ka, ka karya kafa, ko mashin ya buge ka, ka yi targaɗe, ko wani abu ya faru da kai mummuna, ka ji a jikinka cewa Allah ya kaddara wannan abun zai faru da kai tun kafin ma kai ka zo duniya. To tunda Allah ya kaddara ya faru da kai ko zai faru da kai, yanzu in ya faru da kai, ai ka san cewa abin da Allah ya hukunta ne ya faru. Kenan idan ka nema ka rasa, to ka ji a jikinka Allah ne bai so ka samu. Ka yi ta bi, ka yi ta bi baka samu ba, Allah ne bai baka ba. Kar ka je ka riƙa ganin laifin mutane. Ka dogara ga Allah, ka nema a wajen Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce kuma ka sani duk abin da kaga ya same ka, babu yadda za a yi abin bai same ka ba. Kuma duk abin da kaga bai same ka ba, babu yadda za a yi abin ya same ka.
Ma'ana, duk lokacin da ka je neman wani abu ka samu abun, dama dole za ka samu, rabonka ne, Allah ya wajabta za ka samu. Idan ka je neman wani abu ka yi ta fama abun ya gagara samuwa, to dama Allah ya kaddara ba za ka samu ba, ba yanda za a yi ka samu. Idan ka ji ka bala'i ya faru da kai, to dama Allah ya tsara dole bala'in zai same ka, ba wani dabara ko wayo da za ka yi ka wuce ma wannan bala'in, dole sai ya faru da kai. Idan kana rayuwa a wannan, za ka samu imani mai kyau. Allah mai girma da ɗaukaka ya ba da labari cikin Alƙur'ani mai girma, musiba ba za ta faru ba sai da sanin Allah. Ya ce wanda ya yi imani da Allah, Allah zai shiryar da zuciyar shi. Ma'ana, idan Allah ta'ala ya jarrabe ka da bala'i, sai ka yi imani ka yarda cewa wannan bala'in daga Allah ne, ka kuma nemi Allah ya baka lada, to Allah zai shiryar da zuciyarka. Za ka samu nutsuwar hankali da kwanciyar hankali. Amma idan Allah ya jarrabe ka da bala'i, ka gaza haƙuri, ka gaza sallama ma Allah al'amarinsa, kana ta tunanin cewa wani ne ke jin haushinka, wani ne ya sa ka a gaba, da ka sani da ka yi kaza, duk waɗannan ƙofofin shaiɗan ne da zai ɓata tsakaninka da mutane. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, mai imani wanda yake ƙoƙarin neman abin kansa shi ne ya fi zamowa alheri, kuma shi ne Allah ta'ala ya fi son sa. Sai ya ce duk inda ake neman alheri ka je ka nema, ka riƙa neman taimakon Allah, kada kai kasala. Idan kana faman nema sai wani abu ya same ka, to kar ka ce da na yi kaza, da na yi kaza, da kaza bai faru ba, kar ka ce. Sai dai ka ce Allah ne ya kaddara wannan abun ya faru da ni, kuma abin da Allah yake so kenan ya aikata. Idan kana cewa da kaza, da na yi kaza, da kaza bai faru ba, da ban yi kaza ba, da kaza ya faru, manzo ya ce to kana buɗe ƙofar shaiɗan kenan. A nan a matsayinka na mai imani ka samu nutsuwa a zuciyarka tare da yarda da Allah. Ka kalli duk wanda ke rayuwa a duniyan nan, shi ma yana haɗuwa da abin da baya so, kuma shi ma akwai abin da ya nema bai samu ba, amma ya yi haƙuri. Kai kuma ɗaya ne daga cikin sauran mutanen da ke rayuwa a duniya, kuma babu inda Allah ya rubuta a goshinka cewa in za a jarrabi mutane da musiba ban da kai, babu wannan. Idan kowa da kowa yana iya tsintan kanshi a cikin yanayi marar daɗi, to don kai ka tsinci kanka a ciki sai me damuwa? Waɗannan bayanan duk suna kiran hankulanmu ne ta cewa mu imani, mu yarda da Allah mai girma ɗaukaka shi kaɗai cikin dukkan al'amuranmu. Duk abin da zai iya sa mu ɓata da mutane mu kauce ma. Idan kana riƙa lissafin abubuwa ba ka tuna Allah a ciki, ba ka sanin cewa Allah ya fi son ka fiye da kowa da komai, babu shakka shaiɗan kuwa zai yi nasara a kanka. Mafi sauƙi zai sa ka zamanto kamar mara lafiyar ƙwaƙwalwa. Domin yawa yawa mutumin da za ka samu damuwa ta yi masa yawa ya gaza yin barci, abin da ke faruwa da shi shine ya ƙi yarda da Allah. Amma idan duk abin da ya faru da shi ya yarda da Allah, to ba zai yi asara ba. Lokacin da Allah mai girma ɗaukaka ya saukar da ayan Alƙur'ani, ya ce kowa ya aikata alheri kwatankwacin ƙwayan zarra zai ga sakamakonsa. Kowa ya aikata sharri kwatankwacin ƙwayan zarra zai ga sakamakonsa. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman Sayyidina Abubakar, sun zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin tashin hankali. Abubakar yana ta kuka, ya ce, ya Rasulallah, wannan ayar ta sauka ta fi ƙarfin mu. Idan komai aikin da muka aikata na laifi komai kankantar shi za mu ga sakamakonsa, bai ba za mu kai labari ba ya Rasulullah. A cikin waye baya ma Allah laifi? Muna kurakurai. Ko wata rana ka shiga bakin ciki? Ya ce ina so. Ba ka haɗuwa da musiba? Ya ce ina haɗuwa da musiba. Wata rana abubuwa ba sa rikice ka rasa yadda za ka magance? Ya ce suna faruwa. Sai manzo ya ce to su ne abin da za ku gani kenan a nan, amma dattin jikinka na zunubi ya tare hanyar cikin samun abun, to shi ne sai Allah ya sa ka a wata musiba, sai a share dattin. In an share dattin sai a baka alheri. Idan kana bibiyan al'amura kamar haka, to tsakaninka da Allah za a riƙa samun kyakkyawar fahimta.
Saboda zuciyanka tun farko akwai buƙatar ya ginu da sanin cewa babu wanda zai so ka fiye da yadda Allah yake son ka. Abin da ya sa baba da mamanka suna son ka saboda su ne suka haife ka. To shi Allah kuma shi ne ya halicce ka. Idan ka tuna cewa dalilin da ya sa soyayya ya zamo tabbatacce dan asali tsakaninka da mama da babanka saboda su suka haife ka, to sai ka tuna idan ya zamo Allah shi ne ya halicce ka da su duka, ai Allah ne ya fi dacewa a ce akwai soyayya tsakaninku mai ƙarfi, mai asali. Idan ka gane wannan, to ka ji a jikinka ba zai yiwu Allah yana son ka kuma baya son ka ba, za a yi haka ba. Dole Allah yana son ka to baya kin ka. Allah baya son ka to baya, Allah yana kin ka. Dole ne zai zamo kana cikin abu ɗaya ne kawai. Me zai sa Allah ya so ka kullum? Ka riƙa bin Allah, ka kauce ma abin da Allah baya so. Me zai sa mama da babanka su ƙara son ka sosai? Idan kana musu biyayya ba ka saba musu. Kamar haka ne tsakaninka da Allah, a samu fahimta mai kyau. Abin da Allah baya so kana ƙoƙarin kauce ma abin. Idan ka tsinci kanka a cikin sabo, ka aikata sabon Allah, idan ka tuna to da sauri da sauri ka tuba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka bi bayan mugun aiki da kyakkyawa, kyakkyawan zai share mummunan aiki. Idan ka yi ma Allah laifi yanzu yanzu sai ka tuna ka yi ma Allah laifi, to ka yi sauri ka tuba ma Allah. Ka yi aikin alheri, ka yi sallah, ka yi alwala, ka yi sallah raka'a biyu, ka yi sadaka, ka kyautata ma iyaye. Insha Allah ta'ala Allah zai yafe maka. Abin da ake buƙata da kai shine kullum ka samu kusanci ga Allah mai girmar ɗaukaka. Wani mutum ya zo ya sami Abdullahi bin Abbas, ya ce da shi, ina son wata yarinya ko wata mata na aure ta, amma wani mutum ita yarinyar ta ki ta so ni, amma shi ta so shi ya aure ta. To raina ya ɓaci, na ji kishi sosai, sai na je na kashe mutumin. To Allah zai gafarta mun? Sai Ibn Abbas ya ce da shi, mamanka tana da rai? Sai ya ce a'a, ta rasu. Sai ya ce to je ka tuba mu Allah. Kamar biyayya ga iyaye. Da maman shi tana nan za ta yi masa addu'a, in ya kyautata mata ta yi masa addu'a, Allah zai gafarta. A nan abin da ake buƙata hankalinka ya kalla shi ne, ka yi ƙoƙari duk lokacin da ka tsinci kanka a zunubi, to tunaninka ya ƙare wajen ya za ka rabu da zunubin. Idan ka tuna ya za ka yi ka rabu da zunubin, insha Allah ta'ala in ka bi hanyar Allah zai raba ka da zunubi. Idan ka rabu da zunubi, to bala'o'i a jikinka da su. Ba wai ba za ka tsinci kanka a bala'i ba ne, amma da su. Abin da Allah ya kaddara ba wanda ya isa hana abin faruwa, dole abin zai faru. To amma kuma a matsayinka na wanda kana yawan ibada, kana yawan addu'a, kana kusancin Allah a kowane lokaci, kana kauce ma abin da Allah baya so, babu ko tantama cewa Allah zai kare ka daga bala'o'i masu yawa. Amma fa ba zai yiwu a ce kwata-kwata bala'i ba zai same ka ba. Domin ɓangaren bala'i alaman soyayya ne tsakaninka da Allah. Allah yana son ka je gaban shi ba ka da damuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, bala'i ba zai gushe ba, zai riƙa samun mai imani namiji da mai imani mace a kan kansa, a dukiyarsa, a iyalansa, a ‘ya'yansa, har ya je ya haɗu da Allah babu wani zunubi kuma tare da shi. Ya ce, babu wata musiba da za ta sami musulmi, hatta ƙaya idan ta soke shi, sai Allah ya kankare masa zunubi saboda shi. Kowane irin bala'i ne fa in ya same ka, hatta ƙaya, in ƙaya ya soke ka, Allah zai yafe maka ne. Wata rana Aisha tana zaune da Annabi sallallahu alaihi wa sallam, mayafi ko rigansa ya kice, manzo yana ɗinkawa da hannunsa da allura da zare. Ya kunna fitilan a cifarfar yana haskawa yana yi. An jima sai iska ta hura sai ta kashe fitilan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai Aisha ta ce, ya Rasulullah, fitila ma fitila wannan ce fa ya mutu, shi ma kana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai manzo ya ce, duk abin da ya bata wa mai imani rai musiba. Kaga a nan kenan ko an ɗauke wuta ne, idan ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, a dalilinsa zaka samu lada kuma za a share maka laifi.
Ba kai ihu ka ce ne ba, ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan ka saba da irin wannan rayuwar, insha Allah ta'ala za ka je gaban Allah lafiya kalau, baka da laifuka, duk zunubanka an share. Manzo ya ce idan Allah yana son bawa, zai riƙa jarrabar shi da musibu, yana yafe masa laifuka, yana yafe masa laifuka, har ya je ya sami Allah ba shi da damuwa. Ya ce idan Allah baya son bawa, to zai zama kullum lafiya kalau, baya haɗuwa da musiba. Kullum abin da yake so ya buƙata na biya, kuɗi akwai, komi ba damuwa, komi buƙata tana biya. Zai je gaban Allah da laifukansa duka ba a yafe masa ba, abin da kuma ba zai iya ba shi dama ya samu kuɓuta ba sai an sa shi a wuta. Kenan a nan, bawan Allah, ka ƙara yarda da Allah, zuciyanka ya samu nutsuwa a gun Allah. Tsare-tsaren addinin musulunci da yadda ake bautan Allah da yadda aka tsara addinin, addinin zama lafiya ne da kwanciyar hankali. Idan za a bi waɗannan hanyoyin, tsakanin mutane ma za a zauna lafiya insha Allah, ba za a sami damuwa ba. Allah ya taimake mu, ya shigar da mu zuwa ga abin da yake so yake yarda da shi, ya kawar da mu daga duk abin da baya so baya yarda da shi, ya karɓa mana ayyukan mu kyawawa. Allah ya sanya mu cikin zuriyar aljanna. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. وأصلي وأسلم على خير خلق الله محمد بن عبد الله، رسول أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أيها الناس، فيا عباد الله، إن الله سبحانه وتعالى خلقنا وجعل حياتنا في عين أو في أمور شتى. أنت اليوم ممكن أن تكون في فرح وغدا في حزن. تجد أن هذا أعطاه الله وهذا منعه الله. تجد هذا مريضا وهذا صحيحا. هذا الحياة فيما قدر الله وفي سنته بين عباده. ولا يمكن للإنسان أن يعيش دائما في فرح ولا في حزن، بل كما قال تعالى: إن مع العسر يسرا. يعيش الإنسان يوما في سرور ويوما على عكس ذلك. ولا يمكن لك أن تعيش كل يوم صحيحا، بل تجد من الله سبحانه وتعالى جربات وامتحانات في أمورك. لا بد لك أن تصبر، فإن العلماء بوبوا بابا وقالوا: من الإيمان بالله الصبر على أقدار الله. يعني إذا كنت تعيش لابد أن يكون الأقدار يمر بك يوما فيوما، يوما في خير ويوما في شر. هذان الريحان يكونان معك دائما. وإن كان الأمر كذلك فيا عباد الله، فإن كنت مؤمنا راضيا بالله سبحانه وتعالى وبما حكم تكون مؤمنا حقيقيا، إذ أن البلايا والمصائب لا تكون إلا بقدر الله. الله سبحانه وتعالى يقول: ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها. هذا يدل على أن كل مصيبة إذا كانت في حياة الإنسان فقد قدرها الله سبحانه وتعالى منذ الأزل. فالرسول صلى الله عليه وسلم هكذا ربى أصحابه وكل من رضي بتعليمه صلى الله عليه وسلم. مهما كنت مسلما لابد أن تكون راضيا بذلك. ولذا قال عليه الصلاة والسلام: واعلم أن ما أصابك لم يكن ليخطئك، وما أخطأك لم يكن ليصيبك. ومعلوم أن هذا الأمر مقدور مكتوب عند الله سبحانه وتعالى. إذا قدر الله سبحانه وتعالى حدوث شيء عليك فلا بد أن يصيبك الذي قدر الله عليك. فإذا كان كذلك فلست على وبال، بل لك النصر بإذن الله. فإن هذه المصيبة إذا أصابتك يكفر الله سبحانه وتعالى عنك السيئات بسببها. فالرسول صلى الله عليه وسلم يقول: ما من مصيبة تصيب المسلم في نفسه وماله وولده إلا كفر الله بها عنه. وقال: ولا تزال المصيبة تصيب المسلم في نفسه وماله وولده حتى يلقى الله وما عليه خطيئة. وقال أيضا: ما أصاب المسلم مصيبة إلا كفر الله بها عنه حتى الشوكة يشاكها. وكل ذلك إن كانت تدل على شيء تدل على أن المصيبة إذا أصابت المسلم لا بد أن يرضى ويصبر ويطلب الأجر والحساب من الله سبحانه وتعالى، يعني يطلب من الله سبحانه وتعالى أن يعطيه أجرا عظيما بسببها. ولذلك علم الإسلام كل مسلم أنه إذا أصابته مصيبة لم يكن عليه إلا أن يسترجع. فالله سبحانه وتعالى يقول: وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. ثم أردف ذلك بقوله: أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. ويا عباد الله، مهما كان أحدنا يريد أن يكون مهتديا، يرضى أن يكون قريبا لله سبحانه وتعالى، يطلب ثواب الله ويريد الجنة ويطلب الخلوص من النار، لا بد أن يكون كذلك. فالله سبحانه وتعالى هو الذي ما شاء كان وما لم يشاء لم يكن. فإذا قدر الله سبحانه وتعالى شيئا لا بد أن يكون ذلك الشيء. لا يكون لك شيء إلا الرضا والاحتساب من الله سبحانه وتعالى بكل ما قدره عليك. أسأل الله الكريم المنان القادر على ما يشاء أن يهدينا الصراط المستقيم وأن يمن علينا بالثبات عليه. بارك الله لكم بالقرآن الكريم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم، إنه تعالى جواد كريم. يغفر الله لكم المسلمين. قوموا إلى صلاتكم.